العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da darasin da muka saba yi. Kamar da aka saba kowace ranar Asabar da ranar Lahadi, ranar kuda da muke karatun Alkur'ani mai girma da kuma fassara ma'anonin shi bakin gwargwadon fahimta. Karatun da gabata mun saya ne a ƙarshen Suratul Araf, yau za mu tashi a farkon Suratul Anfal. Na'am, sai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Na'am, Suratul Anfal sura ce wadda akwai ayoyin da suke makiya a ciki, kuma an saukar da ita ne bayan Suratu Al-Baqara. Ai, sura ce madaniya, tana da ayoyi 75. Wannan sura an sanya mata Suratul Anfal liwurudi dhikr al-anfal fiha wa hiya al-ghanaim, saboda an ambaci kalma ta al-anfal wanda ana nufin ganima da shi. A farkon sura sai Allah ya ce, yas'alunaka anil Anfal, suna tambayarka kai Annabi sallallahu alaihi wasallama game da al'anfal wanda shine ganima. Sai Allah ya ce ma manzan Allah ka fada musu, qulil anfalu lillahi war rasul, shi wannan ganima na Allah ne da manzo. Saboda haka su suke da hakkin su kasa, su ce wani yana da kaza, su wani suna da kaza. Allah ya ce, fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah, ku gyara tsakankaninku da juna. Wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin, ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya in dai har kun zamanto masu gaskiyar imani ne ga Allah da manzon shi. Sababin nuzul na wannan aya, an karbo hadisi daga Ubadat ibn Samit radiyallahu anhu qala, yake cewa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Badrin فلقوا العدو، فلما هزمهم الله أتبعتهم طائفة من المسلمين يقتلونهم.
وأدحقت طائفة برسول الله صلى الله عليه وسلم واستولت طائفة على الأسكر والنهب. فلما نفى الله العدو ورجع الذين طلبوهم قالوا: لنا النفل، نحن الذين طلبنا العدو وبنا نفاهم الله وهزمهم. An karbo wannan hadisi daga Ubadat ibn Samit radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita daga Madina zuwa Badar. A lokacin da aka yi yaƙin Badar, ya haɗu da runduna na kafirai wanda asali sun fita ne domin su je su kare dukiyarsu, don sun ji labarin Annabi da musulmi sun je su tare ayarin 'yan kasuwarsu su ƙwace dukiyar da kayayyakin kasuwanci. Da suka ji labarin haka, sai Abu Jahal da sauran manyan kafirai suka haɗa runduna domin su je su ba dukiyarsu kariya. Shi kuma wancan runduna na 'yan kasuwa, Abu Sufyan shi ne yake jagoranta wannan tafiyar. Shi ma labari ya zo min cewa ga musulmi sun fita domin su tare ku. To shi ma sai ya canza hanya, sai zama to yanzu su Annabi sallama da musulmi suka hadu da wannan maƙiyan wanda sun fito ne domin su ba dukiyarsu kariya, wanda kuma in aka hadu yaƙin da za a yi, kamar yadda za mu ji a aya can gaba, wanda Allah dama ya alkawari ne, ihda ta'ifataini takunu lakum. Dole sai an haɗu ɗaya cikin wa'annan guda biyu, in ma a samu Abu Sufyan da yaran kasuwa, kaga an samu al'amari ya zo cikin sauƙi, amshewa ne za a dawo gida, ko a game da waɗannan da suka fito da makamai, an san ko yaƙi za a yi. To sai kuma Allah ya kaddara cewa mi za a hadu da su Abu Jahal domin ayyaki. To shine ya ce Annabi sallam sai ya hadu da wannan rundunar na kafirai. Falamma hazamahumullahu, a lokacin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya rusa taron wannan kafirai wanda adadinsu a wani lokaci sun kai mutum 1000, su kuma musulmi duka adadinsu mutum 313 ko da 14. Amma cikin haka Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba musulmi nasara, aka tarwatse rundunan kafirai. Bayan ma an samu nasaran, sai waɗansu daga cikin musulmi sun kasu kashe uku. Waɗansu jama'a sai suka bi waɗannan rundunan na kafirai, suka ci gaba da bin bayansu suna kashe su. Waɗansu jama'a cikinsu kuma, wa adhaqa ta'ifatun bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo suka kewaye manzan Allah domin su ba manzan Allah kariya, kada a samu wasu kafirai da za su biyo ta wata hanya da za su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ba su gushe ba sun ba manzan Allah kariya. Wastawla ta'ifatun ala al-askari wan nahabi. Jama'a ta ukun kuma, so kuma suka je suka bayan an tarwatse taro ko rundunar na kafirai, to sauran da aka kama a hannu da dukiyoyinsu da sauran jama'a na musulmi sai suka yi su kuma suka kewaye wannan. Kenan aka kasa musulmin kashe uku. Yanzu komai ya rige ya kare. Falamma nafa Allahu al'aduwa wa raja alladhina talabuhu. A lokacin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba musulmi nasara, kafirai kuma su ne suka samu hazima, ma'ana an ci su da yaki. To waɗanda suka bi wa'annan kafirai suka dinga kashe sun, yanzu an dawo ba abin da ya saura sai ganima. Wa'annan suna dawo sai suka ci ƙalu lanan nafil, suka ce ai mu ne muka cancanci wannan ganimar. Menene dalilin? Suka ce nahnu alladhina talabna al'aduwa wa bina nafahum Allah wa hazamahum. Domin mu ne muka bi bayan su, kuma dalilin mu ne Allah ya tarwatse rundunar su, aka samu nasara a kansu. Mu ne dalili, saboda haka shi mu muka cancanci wannan ganima. Wa qala alladhina ahdaqu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka ba manzon Allah kariya su kuma suka ce a'a, Ma antum ahaqqu bihi minna, ai ba ku ka fi cancanta a kanmu ba, bal mu ne muka fi cancanta wannan dukiyar na ganima. Bal hiya lana, bal huwa lana, suka ce dalili nahnu ahdaqna bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama li alla yanalu al'aduwwa minhu ghirratan. Ai mu muka ba manzan Allah kariya, muka kewaye dukkan hanya da muke ganin wani zai iya biyowa ya cutar da nabi, muka tsaya muka ba manzan Allah kariyar da ya dace don kada a samu wani ta bazata ya zo ya cutar da manzan Allah. Saboda haka ashe mu da muka ba fiye halitta kariya, mu muka hi cancanta da wannan ganima. Wa qala alladhina istawla ala al-askari wan nahr, sauran musulmi wanda su ne suka mamayi sauran rundunar na kafirai wanda aka kama da hannu, domin an kama mutum 70 a hannu a cikin kafirai, ga dukiyoyinsu. Su kuma suka ce mai ma antum bi ahaqqin minna, su ma suka ce ma annan na biyu ba ku kuka hi dacewa ba, huwa lana, mu muka fi cancanta, mu muka hi dacewar wannan ganima. Dalili suka ce nahnu hawainahu wastawlana alaihi, mu ne muka samu rinjaye muka kewaya a kansu, saboda haka mu muka hi cancanta. A lokacin nan sai Allah saukar da wannan sura, shine yas'alunaka anil Anfal, suna tambayar ka game da ganima, domin duka wa'annan da kowa yana ce ni na fi cancanta akan wannan ganima ne. Sai Allah sai a ƙarshe suka tambayi manzon Allah, a cikin mu gashi kowa ga irin aikin da ya, wane ne fi cancanta da wannan ganima? Yas'alunaka anil Anfal, sai Allah ya ba su amsar cewa qul, fada musu, al anfalu lillahi war rasul, wannan ganima kayan Allah ne da manzon shi. Saboda haka Allah zai ce ga yanda ya kamata a yi. Duk wanda ku da kuke ce kaza ko wanda suke ce kaza, duk ba naku ba ne, ba ku da haƙƙi kai sai abin da Allah ya ce. Fa anzalallahu azza wa jalla yas'alunaka anil anfali qul al anfalu lillahi war rasul. Sai Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, kada wannan abin duniyan ta sa ku samu rarrabuwar kanu. Wa aslihu zata bainakum, ku gyara tsakankaninku da juna. A lokacin da ba ku da kanku a haɗe, yanzu saboda an samu wannan ganiman ne kuma har wani yake ganin cewa shine ya fi cancanta kan wani, za ku manta falalan da kuke da shi na musulunci, falalan da kuke na bin manzon Allah. Allah ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu, ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzon Allah biyayya cikin komi. In kuntum mu'minina, in dai har kun zama mu'mini ne. Ma'ana har ma a cikin abu yadda Allah zai tsara kasama ganiman, to ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzon Allah biyayya. Saboda shaidan zai iya zuwa ya raya ma wani da cewa kasan da ma Allah ya koko manzon Allah ya kwasar a ciki. Saboda haka Allah ya ce da su ku ji tsoron Allah, ku yi gyara tsakankaninku da juna, kuma ku yi ma Allah da manzon shi biyayya in kun zama mutum mu'mini na gaskiya. Shikenan daga lokacin nan kowa ya zauna, fa qassamahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an fuwaqin bainahum. Sai Annabi sallam yayi gaugawa ya raba wannan ganima tsakankanin su. Warawa Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito a cikin littafin shi, an Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala اغتنم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم غنيمة عظيمة. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce sahabban manzan Allah sun samu ganima mai tarin yawa. Fa idza fiha sayfun fa akhadtuhu fa ataitu bihi an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan ganima mai yawan sai na ga wani takobin da ya kayatar da ni, ya birge ni. Sai na ɗauko wannan takobin na zo wajen manzan Allah. Sai na ce mishi fa qultu naffilni hadha sayf. Wannan takobin yana cikin dukiyan ganima, ka bani shi a matsayin shi ne kaso na ganima. Fa ana min man qad alimta halahu, domin ni ka san halina ko ka san yanayina, mutum ne mai son yake ko kuma mutum ne mai son abin kirki. Kala, sai Annabi ce da shi ruddahu min haythu akhadta, Maida shi inda ka ɗauko shi. Sai ce fantalaqtu hatta aradtu an alqiyahu fil qabda lamatni nafsi faraja'tu ilayhi. Sai da na zo in mayar da shi a cikin tilin kayan na ganimar kawai, kuma sai raina ta raya mana in dai sake dawowa, tana in na sake tuntubar manzo Allah ya ce da ni to je ka da shi. Fa qultu, sai na zo na ce da shi a'tinihi, ka bani shi ya manzon Allah. Qala, sai Sa'ad ya ce fa shadda li sautahu, ay rafa sautahu, sai manzo Allah ya daga sautin shi ya ce da ni ruddahu min haythu akhadta, kamar yadda shi na ce da kai inda ka ɗauko shi. Sai ya ce fantalaqtu hatta aratu an alqiyahu fil qabda, na sake komawa da shi don in je in mayar da shi cikin kayan, lamati nafsi faraja'tu ilai, raina dai da yake ina son abin ya kallafu ga abin, na sake dawowa dai ta raya min cewa in zo in dai sake tambayar manzon Allah. Ya ce ina zuwa fashadda li sauta, kuma ya sake daga min sauti da cewa ruddahu min haythu akhadta, ka maida shi inda ka ɗauko shi. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da yas'alunaka 'anil Anfal wa riwayat kathira, riwayoyin da suke bayani akan wannan suna da tarin yawa. Wa fi ma zakarnahu kifayatun wallahu al-muwaffiq lil hidayah. Mala ya ce wa na hadisan guda biyu sun wadatar game da abin da ya faru dai a yaƙin Badar da irin yadda ya kasance wajen rabon ganima. A wata ruwa ya zo cewa me dattawa suka ce mu ne muka cancanta, matasa suka ce a mu ne, ai mu muka yi yaƙin tunda mu mun aiki da ƙarfin mu ne. Su da suka ce ai mu muka ba ku shawara. Kowanne su ce mu muka cancanta. A wata ruwaya kenan. Sai Allah ya ce a'a, qul al anfalu lillahi war rasul. Al Anfal hiya al ghanaim allati yanfaluha Allah li hadhihi al umma. Al Anfal su ne dukkan ganiman da Allah ya yi kyauta shiga wannan al'umma. Kuma al'umma manzan Allah ne kadai Allah ya halitta ma cin ganima. Sauran al'ummomin da suka gabata cin ganima haramun ya gare su. Idan yaƙin ma aka yi aka tara abin da aka samu na ganima, suna kallo wani wuta zai sauko daga sama ya ƙone shi gaba ɗaya. Amma wannan al'umma sai Allah ya halitta mishi, kamar yadda manzo Allah a cikin hadisin da yake cewa utitu khamsan lam yutahunna ahadun qabli, daga ciki sai ya ce wa uhillat liyal ghanaim, Allah ya halitta mini cin ganima da ni da al'ummata. Min amwalil kuffar, wanda shi kuma ganima dama daga cikin dukiyan kafirai ne. Wa kanat hadhihi al-ayati fi hadhihi sura qad nazalat fi qissati ghazwat Badr, wanda ya zo a cikin qissan ghazwat Badr, awwal ghanimatin kabira ghanimaha al-muslimuna min al-mushrikin, shine farkon ganima wanda musulmi suka same shi a wajen kafirai. Fa hasala min ba'd al-muslimina fiha niza'un, sai aka dan samu jayayya tsakanin waɗansu musulmin game da shi. Fasa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anha, sai suka tambayi manzon Allah hukuncin to shi wannan ganima ya kamata. Shi ne fadar Allah da ya ce sun zo suna tambayar ka, ai kaifa tuqsamu wa ala man tuqsam, su wa'annan ganimar ya ne ake kalkasa shi, sa'an nan kuma suwa suka cancanci a ba su. Sai Allah ya ce qul, ka fada musu cewa al'amfalu lillahi war rasul, ay al-hukmu fiha lillahi war rasul la lakum. Hukunci ya za a yi da dukiyar ganima wannan ga Allah yake da manzon shi, su za su tsara ga da ya kamata. Saboda haka kenan ku ba ku da ta cewa a ciki. Fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah ku gyara tsakankaninku da juna. Ay ittaqullaha fi umurikum wa aslihu fi ma bainakum wa la tadhalamu wa la takhasamu. Ku ji tsoron Allah cikin al'amuranku kuma ku yi gyara tsakankaninku da juna. Kada ku dinga zaluntar junanku, kada ku dinga rigingimu a tsakankaninku da juna. Rigima tsakanin musulmi har abin da zai kai zuwa ga gaba da juna, wannan sharri ne mai girma cikin musulmi. Saboda haka ne shaidan yake son wannan abu. Kuma wannan in wani al'amari ne da haka Allah ya rige ya tsara.
Saboda manzo Allah ya roki Allah wannan sabanin Allah ya ɗauke a cikin al'ummar shi, Allah ya ce a'a, wannan addu'a ban karɓa ba. Annabi ya roki abubuwa guda uku, Allah ya bashi biyu, na ukun Allah bai amsa ba, wanda shi ne mai wannan rarrabuwa. Annabi ya roki Allah cewa ya janye wannan da addu'a shi, Allah ya ce a'a. Walizalika khalaqa, haka Allah ya tsara abin da ake so da kai kenan. Wannan wata tabi'a ce da ka yi ƙoƙarin ka same shi iktisabi, tunda Allah yana son gyara. Kada a sami ka kana da matsala da dan uwanka musulmi. Kada ka bari shaidan ya rinjaye ka ya raba ka da dan uwanka musulmi, khasatan ma akan abin duniya. Duk in wani abu zai bijiro wanda zai zamanto shine dalilin rarrabuwarku, ku tuna abin da ya hada ku. Da Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, wannan ƴan uwantaka fa na musulunci ne. Saboda imanin ka da Allah da imanin shi da Allah ne ya sa kuka zamanto ƴan uwan juna. Kun hada da manzon Allah, ka yi imani da shi, shi ma wancan yi imani da shi. Kana fatan ka ga manzon Allah a cikin gidan aljanna, kana son ka yi makwabtaka da manzon Allah, kazalika shi ma wancan dan uwanka musulmi. Saboda haka ashe bai kamata abun duniya ya raba ka ba da waɗannan manyan abubuwan da suka hada ka. Wanda kuma kaga sau da yawa dukkan wasu saɓani ake samun tushen shine me? Shine wannan al'amarin na duniya. Shine yake kai mutane, mutum ya kasa mallakar ran shi, ya kasa haƙuri, ya kasa jurewa, har abin ya kai shiga rabuwa da ɗan uwan shi. Mafi muni kuma rabuwan da har zai sa ka kyamaci ɗan uwanka musulmi, ka ƙi yin sallah bayan shi, ko ka ƙi halartar al'amuran shi, wanda musulunci ya ce yana daga cikin haƙƙin musulmi ɗan uwanka, ka halarci jana'iza, ka je ka yi sallah bayan shi, ko wasu abubuwa, duk waɗannan ka yanke saboda abin da bai ke kawo ba. Wannan shine mafi muni. Na'am, sai Allah ya ce fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wala tashajaru, kada ku dinga fada tsakaninku da husuma. Fama atakum Allahu min al-huda wal ilmi khairun mimma takhtasimuna bisababihi. Ku sani fa abin da Allah ya baku na shari'a da ilimi shine mafi alheri sama da abin da kuke rigima kan shi, wanda yake abin duniya ne mai karewa ce. Wa ati'u Allah wa rasula, ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzon Allah biyayya. Fil ghanaimi wa nahya, haka cikin tsarin abin da ya shafi ganima ce, wanda shine mahallin shahid, ko ma a cikin wani abu ne, ku dinga bin abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya ce. In kuntum mu'minina, in kuntum musaddiqina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fima atakum min indi rabbikum. In har kun zama mu'mine, kuna masu gaskanta abin da annabi ya zo muku da shi daga wajen Allah na shari'a da addini, to ku ji ku bi abin da Allah da manzon shi suke karantar da ku. Allah ya ce innamal mu'minuna, lalle su mu'minai, ma'ana a cikin mu'minai wanda lalle sunan shi ya zama ta mu'minin, wanda imanin shi ya kammala. Allah ya ce su ne fa alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, idan aka ambaci Allah to zukatansu sai ta tsorata, zukatansu sai ta karya saboda jin tsoron Allah. Wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Duk lokacin da za a karanta musu ayoyin Alkur'ani, wannan sai ya ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, sifarsu na gaba Allah ya ce kuma masu dogaro ne ga ubangijinsu. Ashe idan mutum bai cika waɗannan abubuwa ba, bai zamanto mumini kamili ba, ya zamanto wa'azi baya tasiri a gare ka, karatun Alkur'ani baya tasiri a gare ka, sa'annan baka da dogaro ga Allah, to lalle wannan kenan imaninka bai kai ba. Sai dai a ambace ka a mataki na farko wanda yake shine musulunci, a ce da kai kai musulmi ne, saboda matakai matakai ne a tsarin musulunci, maratib ne. Duk wanda ya karɓi kalmar shahada musulmi ne, wanda ya aiki da dokokin Allah wannan ya zama to mumini.
Allah ya ce alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Siffarsu na gaba na huɗu su ne waɗanda suke tsayar da sallah, sa'annan kuma game da abin da muka arzikta su da shi suna ciyarwa, suna yi ma addinin Allah aiki, suna tallafa ma talakawan miskinai makwabtansu da danginsu. Allah ya ce suna ciyar da dukiyoyinsu ne kuma don neman yarda Allah. To masu irin wannan sifa, Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne fa mu'minai na gaskiya. Lahum darajatun inda rabbihim. Allah ya ce suna da darajoji wanda muka tanada musu a wajen ubangijinsu, wa magfiratun, da wani irin tarin gafara, wa rizqun karim, da kuma wani irin arziki wanda yake mai daraja, shine aljanna. Ay innamal mu'minuna, innamal kamiluna fil imani al mukhlisuna fihi, wanda suke da imani kamili kuma suna da ikhlasi a cikin imaninsu. Allah ya ce su ne alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, ay fazi'at wa khafat, zukatansu za ta razana, zukatansu za ta yi laushi, ta tsoraci Allah. Mutum nawa ne yau musulmi za ce da shi ka ji tsoron Allah, wannan kalma ba ya yi tasiri ba gare shi, ba ya yi ba tasiri a gare shi. Wani ma yana ganin cewa yau ni za a ce ma ji tsoron Allah. Babu wanda ya wuce a ce da shi ka ji tsoron Allah. Wanda kuma a faɗa maka hakan ka ji cewa zuciyarka ta yi laushi, alama ce ta imani. Amir Mu'minin Umar wata rana wani yaro ya ce da shi ittaqillah ya Amir Mu'minin, sai ya fashe da kuka. Sai aka ce da shi wannan yaro dan ya faɗa maka magana, sai ya ce ba ku ji abin da ya faɗi ba, cewa in ji tsoron Allah. Ya ce ni na wuce in ji tsoron Allah ne? Kaliman da ya fito shine abin lura, ba wai wanda ya faɗi ba. Shi wannan zai ce da ke ka yi tsoron Allah kuma baka ji komai a zuciyarka ba, zuciyarka kenan na bukatan gyara. Saboda haka siffa ne na mutanen kirki jin tsoron Allah. Saboda haka Allah ya kira ya ce ya ibadi fattaqun, ku ji tsoro na in ji Allah, ku kiyaye dokokina. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Duk lokacin da za a karanta musu ayan Alkur'ani, Alkur'ani tana ƙara musu imani. Mu'az bin Jabal yake cewa ina mamakin mutumin da yake karanta Alkur'ani baya kuka. Da su sahabbai sun san kima Alkur'ani. Alkur'ani gabansu aka saukar ma manzan Allah, manzan Allah ya karantar da su. Saboda haka yanda suka san kima Alkur'ani da darajar Alkur'ani, wani wanda zai zo bayan su ba zai ga haka nan ba. Saboda ake cewa yana mamakin mutum ya karanta Alkur'ani, Alkur'ani bai saka kuka ba. Rashin sani ma'anar Alkur'ani wannan zai iya sa ya zamanto a karanta ma Alkur'ani ba kai kuka ba. Amma matsayin ka na musulmi ya kamata in ka ji littafin Allah ka samu natsuwa cikin zuciyarka. Ko ba komai ka ji cewa mi ka samu natsuwa cikin zuciyarka saboda sauraren Qur'ani. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, ta ƙara musu imani. Saboda Alkur'ani ne kaɗai wanda zai ɗebe maka dukkan wani damuwa da ke cikin zuciyarka, dukkan wani waswasi na shaiɗan. Karatun Alkur'ani shine magani shi, ya tsarkake ma zuciya daga dukkan wasu ɗabi'u miyagu. Akwai cututtukan da yake addabar ɗan adam wanda likita bai iya maganin su, Alkur'ani zai iya maganin su. Cutar munafinci, cutar girman kai, ƙyashe a zuciya, ƙyama da sauransu abubuwan duka cutuka na zuciya wanda Alkur'ani ne kadai zai iya magance su. Alkur'ani tana ƙara musu imani ne saboda mai tasdiqan, saboda gaskanta maganar Allah da suka yi. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah ya ce kuma suna dogaro ne ga Ubangijinsu. Usman bin Affan radiyallahu anhu yake cewa, ya ce duk mutumin da zuciyar shi ta tsarka daga tsasar zunubi, ya ce wallahi ba zai taba koshi da maganar Allah ba. Alkur'ani kenan. Duk mutumin da yake da lafiyayyen zuciya, ya ce ba zai taba koshi da maganar Allah ba.
Shi yasa kowane lokaci cikin karatun Alkur'ani yake, har ma lokacin da aka kashe shi yana karatun littafin Allah. Haka Uthaymin alaihi rahmatullah yake cewa me? Ya ce wallahi da a ce muna da zukatanmu suna da lafiya, babu tsatsa na zunubi da sauransu, ya ce wallahi da ba mu ƙoshi da sauraron Alkur'ani da karatun shi ba. Amma yau mutum nawa ne zai ɗauki Alkur'ani ya karanta, ya ba Alkur'ani lokaci, ko a cikin yinin shi wannan lokaci na karatun Alkur'ani? Illa man rahimallah. Wa ala rabbihim yatawakkalun, Allah ya ce suna masu dogaro ne ga ubangijinsu. La yarjuna siwahu wa la yaqsiduna illa iyyahu. Ba sa nihin wani Allah a wajen wani bukatarsu subhanahu wa ta'ala, kuma ba sa tsammanin samun wani abu in ba wajen Allah ba. Wala yaluzuna illa bi janibihi, ba sa neman fakewa a wajen wani in ba ga Allah ba. Wala yatlubuna alhawa'ija illa minhu, dukkan waɗansu bukatu ba su neman shi wurin kowa sai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, wala yatlubuna alhawaija illa minhu wala yarghabuna illa ilayhi. Ba sa kwaɗayi abubuwan da ke hannayen mutane in ba abin da yake a wajen Allah ba subhanahu wa ta'ala. Wa ya'lamuna annahu ma sha Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun. Saboda imaninsu da Allah, sun san cewa duk abin da Allah ya so shi yake kasancewa, abin da Allah bai nihi ba baya kasancewa. Ma'ana duk abin da ya same sun san cewa haka Allah ya rubuta, babu yadda za a yi ka iya ketarewa. To kaga wanda baya karatun Alkur'ani, baya sauraron karatun Alkur'ani, waɗannan abubuwa za su yi karamci a cikin zuciyar shi, ta yadda idan wani ya samu kanshi cikin wani ne na jarrabawa ko wani al'amari ya faru, kai sai tsaye rataye abin ga mutane ba tare da ya mayar da abin ga Allah ba. Amma mayar da abin ga Allah wannan sai wanda yake da me cikakken imani, domin ka san cewa ba abin da zai samu ka sai abin da Allah ya nuface ka da shi. Wannan shine kamala na imani, yana daga ciki shine at-tawakkul. Wa ma lam yasha lam yakun wa annahu al-mutasarrifu fil mulk. Kuma lallai shi Ubangiji subhanahu ta'ala shi ne yake tasarrufi a cikin mulkin shi, shi yake tasarrufi a cikin mulkin shi, ya tsara cewa za a yi kaza, kaza zai kasance subhanahu wa ta'ala. Ba wani wanda yake da tasarrufi a cikin wani alkawun na duniya in ba shi ba subhanahu wa ta'ala. Shi yake tsara cewa wani zai arziki, shi yake tsara cewa wani zai talauce, ya jarrabe wani bawan shi da rashin lafiya, wani da ya jima kwance Allah ba shi lafiya. Duka wannan tasarrufi na shi ne subhanahu wa ta'ala. Kenan wannan duka yana daga cikin imani da Allah. Idan ka yarda cewa Allah ne mai haka, to zaka huta. Amma duk lokacin da kana ganin cewa mutane suna nufin ka da sharri, mutane suna maka kaza, suna maka kaza, to babu yadda za a yi ka samu kwanciyar hankali a rayuwa. Kullum kana tunanin cewa za a yi maka, za a yi maka, za a yi maka. Amma ka ɗauka cewa ka sani ma waɗansu suna aiki a kanka, misali na mugunta, in ka yarda cewa wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah, to menene zai tada maka da hankali? Iyaka kai ka bi sababin da zaka yi wanda Allah zai tsare ka. Sababin kuma annabi ya riga ya karantar shine riƙe azkar. Duk abin da za su yi su kwana suna yi, kai kuma kana cikin kariya na Ubangiji. Amma idan mutum bai da wannan tawakkali, to sai ga a rayuwa kowane lokaci yana cikin jarraba da matsala. Idan ya dan samu matsala kaɗan, maimako ya ci tana yi nama Allah laifi na Allah jarrabe da abun, a'a, sai ya mayar da abun kan wadansu halittu. Dama su wane suna biyar bayana, dama sun ce zan gani, dama kaza, dama kaza. Karshe ma gaba dai ka ɗauki kudur ana Allah sai ka mika ma wasu, kamar su suke yi maka, su suka hana ka ci gaba. Wanda wannan kuma ba a cikin babin tauhidi ba ƙaramin illa ne ba. Dole ne musulmi ka mayar da al'amarinka ga Allah. Ba abin da yake kasancewa sai abin da Allah ya so. Abin da Allah bai kaddara ba fa, in sama zaka tahiya ba za ka same shi ba. Wa annahu al-mutasarrifu fil mulki wahdahu la sharika lahu. Ba ya da abokin tarayya cikin wannan aiki kuma subhanahu wa ta'ala.
Wala mu'aqqiba li hukmihi, kuma in Allah ya riga ya tsara hukunci, ba wanda ya sai ya ce me yasa, ya ce ma Allah dan me ka hukunta mini kaza, ba wanda ya sai ma Allah wannan shishigi. Wala mu'aqqiba li hukmihi, idan Allah ya riga ya zartar, kuma Allah shi ya san hikman da ya sa zartar. Kowane mutum da irin matsayin shi, kowane mutum da yanayin da yake rayuwa, haka Allah ya tsara, kuma haka Allah yake so ya gani. In kai ƙoƙarin ka canza, zaka shiga matsala. Wala mu'aqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab, Ubangiji mai gaugawan hisabi ne. Sa'id bin Jubair yake cewa, yana daga cikin manyan tabi'ai, at-tawakkulu ala Allah jima'ul iman. Dogaro ga Allah, mun yadda al'amarin ka ga Allah, wannan shine imani gaba ɗaya. Dukkan imani zaka same shi na cikin mutumin da yake da dogaro ga Allah, ya san cewa komai al'amari a hannun Allah yake. Allah ya ce alladhina yuqimuna as-salata. Qatada yake cewa iqamatu as-salat al-muhafazatu ala mawaqitiha wa wudu'iha wa ruku'iha wa sujudiha. Masu tsayar da sallah, inji Allah. Qatada ya ce tsayar da sallah da Allah yake nufi shine kiyayewa akan lokaci, kiyaye sallah kan lokaci. Wannan abu muna wasa da shi, yana daga cikin manyan ayyuka na ibada. Ibn Mas'ud ya tambaye manzala cewa ayyul amali afdal? Annabi ya ce da shi me? As-salatu ala waqtiha, yin sallah kan lokaci. In ba larura ba, barci, rashin lafiya ko tafiya kuma kamanci haka, kada ka yarda ka yi sallah ba kan lokaci ba. Kada ka yarda ka ai kana wani abu wanda yake naka ne ko na duniya har lokacin sallah ya wuce. As-salatu ala waqtiha, tare da kiyaye tsarkinta, da kiyaye ruku'inta, da kiyaye sujudarta, domin wa'annan abubuwa rukunai ne, ruku'i da sujuda. Rishin kiyaye su zai ja masallar ka matsala, kamar yadda annabi ya ce me masal ladhi la yutimmu ruku'ahu wa sujudahu kamathali ja'iin. Yace misalin mutumin da baya cika ruku'i a cikin sallah da sujuda tamkar mutumin da yake fama da jin yunwa ne. Sai ka bashi me? Tamratan aw tamrataini, ka bashi kwarar dabino ɗaya ko biyu. Annabi ya ce fala yughniyani anhu shay'a. Yadda wannan kwarar dabino ɗai ko biyu baya amfanin mai jin yunwa, baya tare mishi yunwa, annabi ya ce to haka mutumin da bai cika ruku'i da sujuda, sallar shi ba ta mai amfani. Irin su ne wanda annabi ya ce law mata ala halihi hadha lamata ala ghairi millati Muhammadin. Da mai irin wannan sallah na ganin dama, babu cika ruku'i, babu cika sujuda, da haka zai mutu, annabi ce da bai mutu bisa tafarci na ba. Kaga yana cikin sallan fa, shi yasa Allah ya ce fawailun lil musallin, bani ya tabbata ga masu sallah masu rabkanuwa a ciki, wanda ba su kiyaye lokaci, in ma an tashi yin ba a yin shi yadda ya kamata. Sallah kawai na ganin dama ne ake yi, ko ana ganin nauyi ne bari a rabu da shi. Ibada ana son mutum ya yi shi ne nishaɗi nishaɗi. Allah da kake bauta ma, Allah da ya baka lafiya, Allah da ya yi ka musulmi, Allah da ya yi maka, ya maka, ya maka, kai da kanka baka iya kididdige nemomin da Allah ya maka. To ibada da kike mishi, ganawa ne kike yi da Allah, gaugawar menene zaka yi kai da Adam? Ka natsu mana ka bauta ma Allah cikin minti 10. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, Allah ya ce kuma suna ciyarwa da dukiyarsu. Duk wannan kalkashin imani yake, in ji Allah. Wanda bai da imani ba zai samu nutsuwar aikata waɗannan abubuwa ba. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, wal infaq mimma razaqahum Allah yashmilu ikhraj az-zakati wa sa'ir al-huquq lil ibadi min wajibin wa mustahab. Al infaq ya shiga kalkashin fitar da zakka ne na wajibi, koko bayar da hakkokin da Allah ya aza maka. Akwai abubuwan da zakka na wajibi, akwai hakkokin da Allah ya aza maka dole ka yi. Ciyar da iyayenka wajibinka ne. Wani danginka yana da wani buƙata kuma kana da halin yi, ka yi mishi. Ko kuma cikin rashin lafiya ka iya, kana da halin da zaka ɗawainiyar a yi mai magani, ka yi mishi. Wannan duka hakokin wanda yake, akwai wanda yake na wajibi, akwai wanda yake na mustahab. Wannan duka kenan mai imani zai iya gane da haka.
Amma wanda bai san karanta musulunci ba, gani yake dukiyar shi fa shi tashi ce, ko Allah bai da ta cewa ciki, abin da shi ya ga dama yake aikatawa. Wani haka yake fahimta. Alhali dukiya na mai Allah ya ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Allah ya ce cikin dukiyar Allah da ya baka ajiya, Allah ya wakilta ma shi ne ka yi aikin Allah da shi, wanda al'amura zai maka sauƙi. Shi yasa annabi ya ce wanda Allah ya ba dukiya ya kusanto mai da aljanna, an ba shi makulli. Sai dai kuma mi shaidan zai zo ya yi matsi ya hana ka shiga wannan aljanna ta hanyar ya hana ka aikata ayyukan da ya kamata ka aikata na wajibin. Wani zakkan da kanshi yana wasa da shi, balle ma abun da ya shafi ayyuka wanda yake na mustahabbi ko na baka. Taimaka ma addini Allah idan kana dukiya wajibi ne. Sahabbai sun taimaka ma addini Allah, ko wanda dukiyarsu gaba ɗaya ma tana ya ƙare. Ga irin su Usman bin Affan, manzan Allah shela ne zai wane ne zai kaza, ya ce na yi ya manzan Allah wurare bila adadi. Bayahuda ya addabi mutane saboda shi ke da rijiya kuma ya san musulmi ne, ya hana su shan ruwa, ko in ya ga dama yake sayar musu da ruwa. Annabi ya ce wa zai sai wannan rijiya ya bar matalakawa su sha ruwa, ni kuma na lamunta mai da aljanna. Usman ya je ya saya. Da za a ta yi gazawatu Mu'ta ko gazawatu Tabuk, lokacin da aka wahala kuma ana cikin wani yanayi, annabi ya ce wane ne zai shirya runduna jaishul usra, yana da aljanna. Usman ya ce na ba da rakumi 100. Annabi ya maimaita har sai da a wata ruwa ya kai rakumi 600, a wata ruwa ma 900. Wata rana Madina an samu fatara na rashin abinci. Usman bin Affan ya aika rundunar shi, ayarin shi na kasuwa daga Sham sun taho. 'Yan kasuwan Madina suna gani kowa ya zaburo domin a zo a sara a jiya bigi talakawa. Suka ce to mun baka riba kowane abu ɗaya, mun baka riba shi 5. Idan wannan abin dala 5 ne to 10 za mu sayi shi. Ya ce akwai wanda ya sai fiye da haka nan. Har suka kai 10. Suka ce to mu dai a garin Madina dai mu ne sanannun 'yan kasuwa masu dukiya, ba mu san cewa akwai wani wanda zai iya baka sama da wannan riba da muka baka ba. Sai ya ce Allah, Allah na sai da ma a je a raba matalakawan Madina su. Wannan shine aikin Allah. In Allah baka dukiya kai irin wannan aiki wanda wannan dukiya zai zama maka alheri gobe alkiyama. Kai har saboda yawan kyauta da aikin addini da Usman yake da kuɗin shi, mai manzo Allah ya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yau. Usman duk abin da zai aikata bayan wannan jeshul usra da yi, annabi ya ce wallahi ma darra, ba abin da zai cuta mishi. Abin nufi da ma zai bar wani abu irin na musulunci kamar wani sallah ko wani abu bai yi ba, to baya cuta mishi, Allah riga ya gafarta mishi. Shine ma darra ma fa'ala Usman ba da yau. Saboda me? Saboda aiki da yayi. Saboda haka babu aikin da za ka yi Ubangiji yayi gauga kai ma ya biya ma buƙata, ya gyara ma al'amura kamar aikin sadaka. Yana sauke hushin Ubangiji. Haka annabi ya ce. Matsalar da kake ciki ko wani abu da yake tunkara ka, Allah zai ije ma shi. Kai hatta da cututtuka malamai suka ce akwai hadisin da ya ce me tadawu mardakum bis sadaqa, ku warkar da ku yi ma marasa lafiyar ku magani ta hanyar yin sadaka. Wani miskini wanda ya kwana 3 bai ci abinci ba, ka zo ka taimaka mai da abin da zai ci, addu'an nan da zai yi ya ini yana maka shi zai maka maganin matsalarka. Kuma an samu da yawa daga cikin magabata, idan mutum ya zo wurin babban malami ya ce ina da matsala, rashin lafiya shekara kaza ina fama da shi, sai ce ka je ka ga unguwa da ana matsalar ruwa ka gina musu rijiya, ka je ka yi musu abu kaza. Kanan kaga irin wannan dukiya shine zai kai ka zuwa ga aljanna cikin sauƙi tare da samun yarda Allah.
Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqa, waɗannan su ne mu'minai na gaskiya. Alladhina istawa fil imani, alladhina istawa fil imani zahiruhum wa batinuhum, saboda waɗannan imani ya tabbata cikin zukatansu, zahirinsu da batininsu. Lahum darajatun inda rabbihim, suna da waɗansu irin darajoji a wajen ubangijinsu, ay manazilun wa maqamatin wa darajatin fil janna, a cikin gidan aljanna suna da wasu irin masaukaiya na darajantawa da girmamawa da wasu darajoji da Allah ya tanada musu kan gidan aljanna. Annabi ya ce inna fil jannati mi'atu daraja, a cikin aljanna matsayi daidai guda 100 iji manzon Allah. Kowa gwargwadon aiki shi, gwargwadon imani shi, haka za a saka mai. Wa magfiratun, kuma ga kuma wani irin gafara da za su samu, Allah zai gafarta musu irin abubuwan da suka yi na kurakurai. Wa rizqun karim, al-imam Fakhr Razi yake cewa ar-rizqul karim na'imul janna, kuma Allah ya tana musu wani irin arziki mai daraja wanda shine ni'ima ta gidan aljanna. Sai Allah ya ce kama akhrajaka rabbuka.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Na'am, sai Allah ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitik, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ubangijinka ya fitar da kai daga cikin gidanka bil haqq, da gaskiya, domin yaƙar waɗannan kafirai wanda sun dinga takura muku a lokacin da kuke ƙasar Makka. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, sai dai kuma waɗansu jama'a daga cikin mu'minai suna kyamar yaƙin saboda farkon abu ne a gare su. Li talabil mushrikin wa qitalihim, suna kyamar su fita don nemar waɗannan kafiran kuma a yake su. Na farko ga musulmin babu wadata a lokacin, babu isasshen kayan yaƙin ma, adadin kuma har yanzu dai kaɗan ne, akwai sauran fargaba. Allah ya ce yujadilunaka fil haqq, har ma su zo suna jahiyya da kai annabi sallallahu alaihi wasallam, game da cewa wannan al'amarin yaƙin nan fa da sauranmu, da dai abi wata hanya dai. Ba da ma ta bayyana lahum, bayan Allah ya rige ya bayyana musu. Ay yujadilunaka fil qital ba'da ma ittadaha lahum anna qafilata Quraish najat wa annahu lam yabqa illa al harb. Ta rige ta bayyana gare su cewa me dama fitar da aka yi, annabi da sahabbai sun fita ne domin su je su tare ayarin 'yan kasuwan su ƙwace dukiyar, ya zamanto a madadin wancan abin da suka dinga yin musulmi can farko. Sun ƙwace dukiyar musulmi, duk wanda ya hijira sai su cika gidan shi su kwashe. Kai in ma kai ka zo za ka fita dan ka ce Madina, su tare hanya su amshe dukiyar. To yanzu wannan tare ayarin kasuwan da za a yi na Qurayshawan da ya zamanto mai fansa ne ga wancan abin da suka yi. To sai labari kuma ya zo ma manzan Allah da cewa me ai rundunan da Abu Sufyan yake jagoranta na ayarin 'yan kasuwan su hasu rige sun tsira dan sun kauce hanya. Labari har ya kai musu, to sun ma sake hanya. Yanzu ba za su biyo hanyar da kuke tsammani za ku tare sun ba, sun sake hanya, Sun sulale zuwa Makka. Kamar yadda anan mala ya kawo hadisin, ya ce qalul mufassiruna روي أن عير قريش أقبلت من الشام وفيها تجارة عظيمة برئاسة أبي سفيان بن حرب. An ruwaito cewa ayari na 'yan kasuwa na Qurayshawa ta fito daga Sham da kasuwanci, kayan kasuwanci mai tarin yawa. Ma'ana wancan lokaci idan aka hada ayarin tafiya, to wanda yake da ƙaramin hali shi ba sai ya tafi ba, shi sai ya bada a so mai abin da za a so mai na kaya. In ya so can su gana da juna, in wani abu zai bayar a matsayin shi ne ladar aikinsu. To sai a jagorantar da wani wanda shi ne zai tafiya. To a wannan karon shugaban na Makka gaba da Abu Sufyan shi da kanshi ne ya jagoranci wannan tafiya. Wa nazala Jibril alaihi salam, sai ga mala'ika Jibril ya sauko ga manzon Allah. Faqala, sai ya ce, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allah wa'adakum ihda ta'ifatayn, imma al'ir wa imma Quraisha. Allah ya muku alkawalin haɗuwa da ɗaya daga cikin wannan rundunan guda biyu, jama'a guda biyu. Wa in ma ku haɗu da 'yan kasuwa, shikenan an ci bulus, a dawo gida da ganima lafiya lafiya. Wa in ma ku gamu da su Abu Jahal, yaƙi ne ku za a yi. Ai wa imma qitalu Quraish. Fastashara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ashabahu, sai manzo Allah ya nemi shawaran sahabban shi, ya shawarce su da cewa ga abin da yake faruwa, menene ra'ayinku? Fakhtaru al'ira li khiffati al-harbi wa kathrati al-ghanima, sai suka zabi mu dai cimma Abu Sufyan da ya yi sauƙi, saboda ba yaki za a yi ba, saboda wanda suka fito da kasuwanci ba wasu makamai gare su ba, ko da man suna kawai na kare kansu ne kawai, sai a kwashe ganima mai yawa dawo. Falamma kharaju, bayan yanzu sun rige sun bar Makka, ay sun bar Madina, balagal khabru khabaru ahl Makka, sai labari ya kai masu mutanen Makka da cewa mi fanada Abu Jahal, sai suka kira Abu Jahal. Ya fanada Abu Jahal, labari da ya kai ma mutanen Makka cewa ga manzon Allah da musulmi fa sun fito domin su je su karɓe dukiyarku da ta fito daga Sham. Sai Abu Jahal ya kira dukkan mutane kafirai wanda suke, ya ahla Makka, annaja annaja, ku tashi domin ku je ku tsira da dukiyarku. Ya kira sai ce, irukum amwalukum, in asabaha Muhammadun falan tuflihu ba'daha abada. Wannan tarin dukiyar da yake tafe, idan fa har musulmi da jagoransu Annabi Muhammad suka ƙwace muku wa shikenan ta kare muku, ba za ku sake rabauta ba, ta kare muku, kun talauci, an karya ku, za su iya yin komai da ku kuma. Fa kharaja al-mushrikuna ala kulli sa'bin wa zalulin, su ma dai suka yunkura cikin daɗi da wahala, suka fito domin su je su kare dukiyarsu. Da yake mulki ne na kama karya, in ma ka ce baka fita ba, Abu Jahal zai iya sa kashe ka. Aka fito wa ma'ahum Abu Jahal hatta wasalu Badran, har sai da suka zo Badar kusa da Madina, wanda Badar kusa ne da Madina. Wa najat alqafilatu fa akhbaru ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ashabahu wa qala lahum. Shi kuma wancan ayari na kasuwan ta rige ta tsira saboda ta sake hanya. Sai manzan Allah ya ga masabai cewa ha wannan muka fito nema fa ya canza hanya. So ne Abu Sufyan da 'yan kasuwan to sun canza hanya. Wa qala lahum inna al'ira qad madat ala sahil al-bahr. Ta canza hanyar da ya kamata ta biyo ta Badar, yanzu ta bi ta hanyar teku ya wuce. Saboda haka kenan wa haza Abu Jahlin qad aqbal, amma ga Abu Jahal da mutanen shi sun fito domin su yake mu. Sahabbai sai suka ce, faqalu ya Rasulullah, alayka bil ir wa da'il aduwa. Ya manzan Allah, mu dai je tunkari Abu Sufyan, in mu je mu samu abin da muka samu, wannan makiya mu ƙyale su. Suna faɗin haka, fa ghadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya fusata ga wannan maganar da suka faɗi. Faqama Sa'ad bin Mu'az, Sa'ad bin Mu'az ya tashi, wanda shine yake magana da sunan 'yan Madina, al-Ansar kenan. Sai ya ce faqala wallazi ba'athaka bil haqq law khaddat bina al-bahru la khudna ma'ak. Da za mu kai inda teku zai hana mu cewa ka kusa cikin teku, ya ce wallahi ba za mu dawo baya ba, za mu kusa shi tare da kai ya manzan Allah. Fasir bina ala barkatillah, ka shiga gaba za mu bi ka, ka tafi da mu akan albarkar Allah. Fasurra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan kalimar ta sa manzan Allah ya farin ciki ya yi murna. Wa qala li ashabi, sai manzan Allah ya ce masahabai siru ala barakatillah wa abshiru fa inna Allah qad wa'adani ihda ta'ifatayn wallahi laka anni ara masari'ul qawm. Annabi ya ce masahabai ku je akan alheri da albarka na Ubangiji, kuna cikin albarka, kuma ku yi albishir, domin Allah ya mini alkawarin dama sai na haɗu ɗaya daga cikin wannan rundunan guda biyu. Sai annabi ce kuma kamar ma Allah yana nuna mini gaggawakin kafirai na da makomarsu. Na'am, sai ce wa majadalatihim qawlihim lamma nadbahum ila al-ir. A lokacin da kenan sahabbai suka yi jayayya da manzo Allah, lokacin da ya kwadaitar da su akan cewa suka kwadaitar manzo Allah cewa su dai da a hadu da al'ir, wa fata al'ir wa amarahum bil qital. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu umarni da cewa Abu Sufyan ya rige ya wuce, yanzu ba abin da yake gaban mu sai yaki. Walam yakun ma'ahum kabirun uhba, saboda ba su da wani shiri babba da suke da shi. Shaqqa dhalika alaihim, sai abin ya tsananta kansu. Wa qalu law akhbartana bil qitali la akhadna udda, la akhadna al udda. Ya manzala, da ka sanar da mu yaƙin maza a yi shi, da sai mu fito da shirin da yahi wanda muke da shi. Allah ya ce ka annama yusaquna ila al mauti wa hum yanzurun. Ma'ana yadda suke kyamar abun dai ya rige ya zama babu yadda aka iya ne, kai ka ce kamar an sa su gaba za a kai su inda za a kashe su, kamar ma suna ganin mutuwa kawai su an rige an kashe su, haka suke ja cikin ransu. Wa iz ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum, Allah ya alkawalin cewa lalle za ku haɗu ɗaya daga cikin wannan rundunar guda biyu. Ay uzkuru, ku tuna, hina wa'adakum Allahu ya ashabu Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam ihda ta'if ihda al-fariqaini firqataini annaha lakum ghanimatun imma al-'ir aw an-nafir. Ku tuna a lokacin da Allah ya tsara muku wannan cewa za ku haɗu da ɗaya daga cikin waɗannan jama'a guda biyu, in ma wanda za a yi yaƙin wa in ma za ku game da 'yan kasuwan ku amshe ganima. Amma ku kuma wata wadduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, ku kuna gurin kuna fatan ina ma da mu gamu da Abu Sufyan dai. Su gurin su kada a yi yaƙin, a dai gamu da Abu Sufyan a kowace dukiya a koma gida. Ay yuhibbuna anna at-ta'ifata allati la hadda laha wala silaha wala man'a wala qital takunu lakum, wanda kuna son a ce ya kasance a gare ku kun gamu da waɗanda jama'a na Abu Sufyan wanda ba su da wani kayan yaƙi, ba su da wani abin da zai ba su kariya, kawai ko ne za ku samu rinjaye kansu. Amma sai Allah ya ce shi kuma Allah da ya tsara hakan, wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa, Allah ya haka ne dan ya bayyana gaskiya, dan ya tabbatar da menene gaskiya, addinin gaskiya. Ay yuridu an yajma'a bainakum wa bain ta'ifati allati laha ash-shawka wal qital liyadhfarakum bihim wa yansurukum alayhim. Dan Allah ya taimake ku ne akan su, kuma a ɗaukaki musulunci ne akan kafirci. Wannan shine abin da shi kuma Ubangiji subhanahu ta'ala ya so a cikin hikimar shi, saboda kuma abin da Allah ya san shi ne zai kasance. Wa yuhiqqu wa yuridu Allah an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin, dan kuma a yanke kashin bayan arna, saboda idan aka kashe wa'annan manya to dole kafirci zai yi me, zai samu rauni. Saboda su Abu Jahal, su Umayya bin Khalaf da sauransu manya wanda kuma gaba da Badar kashe su, sai ya zama to wannan shine babban dalilin zai sa kafircin ta samu rauni. Saboda dama su ne ra'asul fitina, wanda suke haddasa fitina su hana mutane bin addini Allah. Li yuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walau karaha al-mujrimun.
Ubangiji ya haka ne domin ya tabbatar da gaskiya, ma'ana ay yuzhiru dinal Islam, ya bayyana ɗaukakar addinin Musulunci, wa yu'izzuhu, kuma ya buwayar da shi, wa yubtil batila, ya rusa kafirci da kafirai, walau karihal mujrimun, ko da kafirai ba su san hakan nan. Sai kuma abin da Allah ya nufin shi ne ya kasance. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Abin da makaranta da jila ba mu da shi kura ma Allah gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يسر حسابنا. اللهم ثبت على الصراط أقدامنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولعلمائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله.